Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Ah, me ake dawo ne? Shayi ne?
Yaushe rabonmu da shan shayi a gidan nan? Yau watan mu 3. Yara ruwa na daura nake dama, zan dama ma yara koko su sha.
To kuma sai kin ce mun kai wata uku, sai kin bayyana?
A'a. To, ai dole dai na faɗa dai ko? Yaushe rabonmu da sha, ai kai ma ka san gaskiya.
To da kuma tarawa mu zauna ko? Da kuma tarawa Allah. A'a, ai ba magana wannan mace a wannan a gani ko? Ai shi kuma ya ne za. Ko mutum ne abin da ba lissafi, ba calculation gaba ɗaya. To ai dole ba ka tafi.
Ka san ita rayuwar ce sai a hankali.
A ni ta wasu hankali da shi ba. Dole iyalinka sai naka so ba ka samu. Matan nan ta zalunce ta cuce ni, na ce mata, ta ce min in ta je za ta fara tuwo da kuɗi, za ta fara tuwo da kuɗi. Yanzu gashi shiru kake ji.
Kai yanzu kake tunanin cewa mutum zai tashi tafi har wata ƙasa kuma kafin ya hankalinsa ya dawo jikinsa ya warware ya abin da ya kasa da kan ai sai ya landin tukunna. Ka sani ko ita wace landin ba ne ba?
Kai ba wannan landin. Na ganta a wayar Sali, wai idi kai. Na ga irin yadda ta zauna samu daula. Ta hakince ga kujeru ga kayan kalle-kalle a gabanta. Wallahi wallahi Allah wannan shi gina mutum ta samu dole ta hankali dai. Kawai ta manta ni kuma uwan ɗaya wani ɗaya na ta fa. Ni faɗa wa fa. Muka yi kafin ta muka yi argument cewa zan tafi Saudiya. In na zan tun kuɗi ma da kuɗi. Ta sa na saki sana'a ta abin da abin da sana'a na dai sana'a.
Amma dai kai kowa rigima wallahi. Gaskiya sabuwa ki dinga masa magana. Wannan abin da
Wallahi tallahi ina gaya mai Mahadi. Wallahi ina gaya mishi. Ce mai nake yi ya yi haƙuri ya tashi ya je ya nemi na kansa.
Ya kamata ka nemi sana'a. Kawai shi ne magana ta gaskiya. Idan kana jin cewa wani zai maka, ka fa ɗora kanka aiki.
Wallahi ba yi ba. Ba wasu sana'a zan yi.
Ka tashi ka je ka nemo naka. Sai ya fi maka rufin asiri.
Wallahi ban sana'a ba. Zan tsaya in jira in gani yaya. In na gaya zan zo sai magana sai kuma sai abin da ya ɗauka. Yanzu misali akwai ɗauko shinkafa a gidan?
Babu komai a gidan nan.
Wake fa?
Duka babu.
Ba taliya?
Babu. Yanzu yara ma ka gani nan koko na ɗora musu.
Wani ai zalunci ne, zalunci ne. Ta zalunce ni wallahi. Ta zalunce.
Ba fa zancen zalunci. Maganan nan solution ƙwaya ɗaya ne. Ka je ka nemi na kanka. Ka tashi ka je ka nemi na kanka.
Shi ya fi maka sauƙi.
Shi kenan ka rufa kanka asiri.
Ko da 5 20 kake tarawa.
Falillahi alhamdu, in bata aiko ba falillahi alhamdu, kana cikin rayuwa, kana rayuwarka.
Ko da 5 20 kake tarawa za ka samu kuɗi.
Amma yanzu kalli koko fa ake dafa wa yara. Yanzu ran da aka zo ba kokon yaran da yaran suka dawo daga makaranta ya kake ganin za a yi?
Kawai haba haba.
To kaga yanzu ka tashi mu tafi gidana tunda ni na a nan gurin ni ciki na ma yanzu yunwa yake ji. Ka tashi mu je gidana, san yanzu Asabe ta gama abinci. Mu je sai mu ci abinci.
Ni kuma ku bani na mutu ni da kaji.
A kin banda abinci aikin sawa ke ai waliya ce.
Ke ma za a kawo miki kwano ɗaya.
Kwano ɗaya? Kwano ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya buɗe, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Ke yake ta godiya haka ne?
A'a. To ba dole ne ba, kai ka kawo ka bani ne? Shi da zai bani kwano ɗaya ba dole in yi godiya ba?
Amma shi ba in ya ba to ke kin shi.
Madi na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wake wake da kawo ne?
Maganin mata ne na siyo nake dakawa.
Maganin mata. Ki me da shi?
Abin da ake yi da shi da nake dakawa.
Ki sai da shi kenan.
Sai da shi kuma. In yi amfani da shi a jikina.
Wannan bala'i ya fara min yawa wallahi. Yanzu a ce a gidana azumi, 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 azumi tashi mutunci na wallahi ba ta wallahi ba ta adalci wallahi. Wallahi ba ta adalci wallahi.
Ai na ji labari ni ma an ce a irin wannan irin kayan daɗi take ci da su AC. Tana nan mu ta ban mu ko abincin arziki ba mu da shi.
To ba shi ne shin amana ba, shi ne shin amana ai. Ai tun da na ganta a wayar Sale, na kalla, na ganta juya, na san cewa wallahi wallahi Allah Allah an zalunce mu. Kuma wallahi Allah Allah bai bata wallahi. Wannan zalunci ne wallahi.
Irin yan madaran nan fa take sha na Saudiyan nan mai daɗin nan da suke sha suke kiba su yi bulbul ɗin nan shi take sha.
Kuma matsalar ma shi ne ko ta kashe wayarta. An buga an buga an buga.
Ba dole ta kashe wayarta ba. Ta yi kuɗi ai dole ta kashe wayarta saboda za ka kira ta kai maula. Za ka ce ta baka wani abu.
Amma dai kin gane ko ki bari. Allah ya fita wallahi, wallahi Allah ya fita. Wallahi Allah kuma wannan nan sai za ta ba ya zawa ai ana kame ma, ana kame Allah sa sun mota wallahi. Sun mota wallahi.
Amin.
Sa sun mota wallahi. Askari kama ta.
Sun mota ai.
Wallahi.
Wa'innan askarawan na Saudiya ma sun ishe ta.
To a makan ma ba mun san me ake makan ba, mun san me ake a makan wallahi ba ko ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gaji. Gida. Na san ba gane ni ba. To, da farko dai sunana Alhaji Isa.
To.
Eh, ni mazaunin Saudiya ne.
Ah, Saudiya.
Nakan zo Najeriya kan dan hutan koma.
Eh.
To, akwai sako da wata Hajiya Azumi, ban san da Hajiya Azumi ka san ta?
Ai ita ta ta bani.
Yawwa. To, masha Allah.
Da magana kenan Ka gane?
Kace na gane gidan kenan. Okay, to ta bani wani sako da ce gaskiya a zo a kawo masu. Sai dai kuma saƙon gaskiya ba zai ansa anan ba. Yawwa, saboda shi ka san sako irin na kuɗi Eh, kuɗi ne wallahi.
Na da kuɗi ne?
Ta ba da miliyan 1.
Miliyan 1?
Eh, insha Allah ta ce a baka. Okay, to ka san saƙon kuɗi gaskiya suna da wahala an zo ni da kai da ba kuɗi. Akwai shagon ma Nura, suna shagon ma Nura insha Allah zuwa ƙarfe 8 sai ka haɗa mu zo saboda baka kuɗin ka anan sai ka ansa.
Kuma ka kai dabara.
Amma ta tefa gini za a yi mata naira miliyan 1 ta bayar ta ce a baka gini za a yi mata, gini za a yi mata. Sai 100,000 da ta bayar ta ce a baka wannan taka ce. Akwai kemis ɗin ma Nura na baya ne shi insha Allah sai mu haɗu ƙarfe 8 sai ka zo ka ansa.
100,000 kuma tawa.
Taka ce ƙwarai kuwa.
100,000 ce ka bani kawai?
To, dai sako ne na ko umarni ne na riga na cika. Yawwa. Yawwa to.
Na gode.
Na gode insha Allah.
Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Madalla.
Allah saka alkhairi. Allah saka alkhairi.
Ƙarfe 8 zan zo gurin.
Ai kafin a can ma za ka
Yawwa to. To na barka lafiya. Na barka lafiya. Na barka lafiya.
Na gode.
Me sunan malamin?
Na gode. No kaji.
Shikenan, na gode, madalla.
Eh, Allah shi yayi gaba.
To, Hajiya.
Na'am.
Ga ila da yau.
To, Ai ko dai kuwa.
Ga ki ga ila. Ga ina ji wannan aminin sa ne?
Eh, gaskiya da alama.
Wannan da gani ina ji mai ɗakin sa ce ko? Shi yasa na ce to ya kamata in zo abubuwan da kika bani tabbatar da cewa na miƙa wa ila ya tabbata kuma ya ansa kamar yadda ka umarce ni.
Haka.
Don haka ila idan ka tuna baya 27 ga watan Ogas ne Hajiya kin turo da miliyan 1. An yi haka?
Na baka miliyan 1 ba? Na ce ka ba ila.
Ila na kira ka a waya ka zo muka haɗu da kai a kemis ɗin Umar. Na baka miliyan 1 ko baka ansa ba? An yi haka? Alhamdulillah. Aiki na biyu Hajiya. Kin aiko da miliyan 1 da rabi Dinari.
Da rabi. Yawwa. Na ce ka ba ila.
Ila. Ila na kira ka ranar ina ji Alhamis ne ko Juma'a? A ran ni da ba zan manta da na san da insha Allah na riƙe abin kai Juma'a ne.
Na ce ila ka zo mu haɗu da kai a masallacin Juma'a na Kandahar. An yi haka ban ba na baka kuɗin ko ban baka ba? Miliyan 1.5 an kawo ma da dila biyu. An yi haka?
Da dila?
Da dila biyu ba? Yawwa yawwa. Ka ansa. Dila ko? Yawwa, da dila biyu mana. A to yawwa.
Nawa nawa?
Miliyan 1.5.
Eh, ka ba.
Kyau yawwa. Kun ji ko an yi haka ko? Sai sako na ƙarshe da kika bani na uku.
Dila guda biyu da kuma miliyan 1 shi ma.
To.
Dila kaya guda biyu da kuma miliyan 1.
An yi haka.
Haka.
Da dila?
Ila na kawo su?
Eh, ka kawo.
A ai gara in ba ni na fi son mu yi abin da nan riga ta ga waki. Kaga ai ko ai abin da za a yi. Abin ne na wanda aka ce an riga an baka amana. To kai ƙoƙari ka cika ta.
Da yake ba rubuta nake, eh, an kawo.
A'a to shikenan kin ji ko Hajiya?
Ina son ba za ka ci amana ta ba Alhaji Isa.
Hajiya.
Haka ne?
Kawai dai abin dama abin da sa ban so nake wai an tashi in an gama tunda akwai za ki turo 500,000 za ki turo sai a hada sai a je a kyawa yamare da su tare da sauransu sai a gama sai a kare.
Kenan dai an gama komai a gida. To da na san an gama komai ma ana ba zan sauka a gidanka ba, da sai kawai in sauka a gida dan dan gyare gyare ai ko ina ciki ma sai a yi.
A'a to ai abin da yasa saboda kin ga ai na so in za ki je ki gan shi a sha'awance, amma kin je kin ga ba gama kuma kin haja in kika je za ki gan shi.
Malam mu je an ga gida an ga yadda aka yi shi ko kuwa?
Da sunan turo miki shi ma a waya.
Waya
ko a browsing. Kin ga shi an rage aiki ba.
Gane dama ina ta cewa ka turo min ta waya an ga gidan nan. Ka yanzu dai kawai mana Isa tashi za mu yi sai mu je mu ga gidan. Kawai inda gidan da kake ginawa din in ya so sai in ba da 500 din sai abin da ya kamata aike kuma ki dan dora mana abin da za mu ci kafin mu dawo.
To a je a ga gidan Hajiya ba gama ba. Ai ba lami za a gani.
Yo wani lami?
Tunda Hajiya ta ce a tashi mu je sai mu je mai a cikin duk ga muka shi kaga sai mu ga zahiri ko.
Ai kaga gida na ta ne. Kuma ita ta bayar a gida kuma kai ne wakilin gida. Kamata yi yanzu a tashi a je a gani tunda ta buƙaci haka.
Gaskiya ne.
In kai ko ba ma ta buƙata ba kai ya kamata ka buƙaci lalle su ta ga gurin nan. Ita kai shi kenan.
To ai ni so nake kare in an gama an tumma an gama kenan. To sai a je da a gani abin da a gani. Amma yanzu a je a ga guri ba a gama gyara ba ai sai abin da sai mata ma. To ai ba sa uwa ba. Da sauran sauran su ba ai ba.
Kamar ya ba a sa ko mu dai je ido na ya gane mu ko ma Ko ma me dai mu je sai ido na ya gani.
abin da yake akwai ƙasa za ta gani. Kuɗin sa bai san me ake ba kaga ya kamata ya dan gani ko.
Kin ga akwai daga filo akwai naira kuɗi na sake ɗauki 1000 ki dan sai mana mai daɗi kin san bakin ya saba da daɗi. A dan mana mai dan daɗi daɗi kafin na dawo. Kawai mu je a ga gida.
To Hajiya ai to.
Eh a je a ga gida.
To ila ai sai mu je.
Ni da wai tunda akwai a browsing.
Kaga ba na son abin da raina zai ɓaci tunda na ce mu je a ga gida mu je a ga gida mana a ya haka ne.
A'a gara aje haka Hajiya ai ba wannan ba magana ce.
Mu je a ga gida.
To
ai ga maciji ba a nuna da ko kuwa.
Ila sai
1000 a siyo nama dan wannan kin san baki ya saba jin daɗi.
Ba mu sala Hajiya.
Kai ka san hanyar da ke zan
An san samu nake mana tuwo. Dan da gona da tuwo har na manta kin san a can akwai tuwon amma tsada dan mulmule dan kankane 500 500. Da ji da dawa miyan nan.
To Hajiya.
Dama saboda kin ganin ai zaki samu damar nutsuwa inda ba kowa.
Haka.
Ki zikirin ki da istighfari.
Haka. Ai rana ba ta ƙarya sai dai uwa iya ta kunya. Ka duba fa ka gani Alhaji Isa. Ka duba ga inda yake kai mu.
Ila nan zami ne ko nan? Okay to. Hajiya kin ji nan kuma zami.
To me nan din? Ikon Allah. A'a. Alhaji Isa.
La fa'ida. Ai ba nan gurin ya faɗi.
Me kake nufi ka gaya min ina?
Nan ne ai ruwa ke nan gurin ya faɗi.
Nan ne me? Ni ai kufai kake nuna min kana ce min nan ne me? Me aka yi a nan ɗin?
Haka iska ta bana wallahi.
Iska ka wayan min da kai ila.
Ila dai kun kai banna dai.
Wala iska ta banna Hajiya.
Kamar yaya?
Wai ila kana nufin naira 3,500,000 da na baka ina Saudiya kana nufin wannan gurin shi ka siya min? Nan shi ka siya min? 3,500,000 wannan gidan?
A'a Hajiya unguwar ce mai daraja. Kuma da kin ga Hajiya unguwar nan ana tsammanin sabi zai faɗo gurin shi sa na sai gurin daraja. In an tashi in sabi faɗo kin shi kenan Hajiya mun Kakan mu ta yanke saka.
Ila, wai magana sabis ya faɗo a ina anan? Ko dai ya faɗo ma da sabis ya faɗo ma?
Nan shi ka siya mun 3,500,000 wannan gidan?
Hajiya, Hajiya, fahimci ne ba Hajiya. Nan area ce mai daraja. Kuma ba tsammanin cewa sabis zai iya faɗo nan area.
Wannan ginin shine a nan ne za a samu naira 3,500,000.
Ila ko
Kaga Ila, karkare na mun hankali Ila. Karkare na mun hankali Ila. Ba sabis ba wannan gurin, ita kanta unguwar nan gurin akwai gidan 3,500,000, ba dai ka zo ka nuna min wani guntun abu ka ce min wai shi ka saya min a naira miliyan shekara ta 11 a Saudiya, in nema kuɗi na da gumi na, in nemi wahalar kuɗi na, sannan ɗauka in baka 3,500,000, ka ce min wai wani sabis ne ta faɗo. Ba sabis ta faɗo ba, transformer ce ta faɗo. Na rantse da Allah ba zan yarda ba.
Ina Hajiya Azumi?
Na'am.
Billahi la ilaha illa huwa, bulan hannu ne. Ina a'a, ku koma can, ai ba nan za ta Ya fi darajar me?
Ai ya fi daraja.
Kan gafara.
Ya fi daraja.
Wallahi Hajiya, bulan in kin ga wata ƙofa kamar za a yi sinima.
Ni Alhaji Isa, Mahadi kadai ya fi bani mamaki, saboda Mahadi ganin nake yaro ne mai hankali, mai tunani. Ko zai yi min wani abu, ko ila zai min wani abu, Mahadi ai bai kamata ya goya mai baya ba, tunda tare na basu kuma tare na zo na same su.
Ai, Hajiya.
Kaga kenan bakin su ɗaya.
Hajiya, da siyan Fara aikin nan gaba ɗaya ba abin da na sani a ciki.
Hajiya me? Lokacin da na ci turo kuɗin bai gaya maka ina turo mai kuɗi ba?
Ni ban sani ba.
Tab ja.
Hajiya, Hajiya, ina da magana ne Hajiya.
Baka da magana.
Magana banza gare ka, magana wofi, ka gama cutata.
Wata magana Kuɗi ne na baka kuma kuɗi wallahi wannan.
Kuma kanka ka cuta.
Hajiya, kuran kwatsa dubu Hajiya, kuran kwatsa dubu Hajiya. Allah Hajiya, nan area ce wani sabis zai faɗuwa, kuma ne mai daraja Hajiya.
Abin da ka iya kenan rantsuwa. Abin da ka iya kenan.
Ga sabis na ya faɗo ma mu.
Kanka kaiwa, dama kai nake wa digi. Kai nake wa digi, saboda haka a nemo mai siyan gurin nan, a sai da gurin nan ko nawa ne. Yanzu ko mahaukaci a ce mai wannan gida 3,500,000 ina Saudiya aiko maka, kanka ka cuta Mahadi, kuma ka bani mamaki. Saboda abokinka ne, tare na san ku, tare na gan ku. Alhaji Isa, zo mu tafi kawai.
Ka bashi.
Alhaji Isa, ku ce mu tafi.
A'a, kai malam Mahadi dai ka ji abin da Hajiya ta faɗa.
Sati ɗaya.
Hajiya, dan Allah dan Annabi Hajiya.
Kar ka biyo ni, kar ka biyo ni.
Hajiya, na rantse da Allah Hajiya, Allah, Allah Hajiya. Hajiya Allah. Madi. Madi. Hajiya, alƙawarin nake ma Hajiya. Za ki kai ni Maka. Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Sharin shi ne Hajiya.
Yanzu a gaskiyar magana, tun da na haɗu da kai a rayuwata baka taɓa ta rai kamar wannan ba. Ni a rayuwata ba abin da na tsana illa a zarge ni akan abin da ba laifina ba, amma yau ka jawo mu.
Ka gane ko su wannan kuɗi aka turo 100,000, 2,500,000 na je na siya gida, sannan ita kuma na sa 300,000 na sai mata wannan filin.
Ka sayo kanka gida? Yanzu da kuɗin mutane ka ɗauki kuɗi ka sai gida?
So ka ni a gidan haya nake. Da zaman in na rora na rora na bincika na bincika sai a samu a gida mata kafin ƙarasa. To ni ba ma san za ta dawo sai tashan mashin ta dawo. Ha Allah fara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ila abin da za ka yi kai yanzu, to kai kake tunanin da ka shiga gidan nan ka zauna, shin sallarka da ibadarka da waye kana jin Allah zai karɓe ta? Gidan haram? To gaskiyar magana ko ina gaya maka, da a ce ka riƙe amana, wannan abun ba su biyo ka ba. Wannan shine illacin amana.
Ni dai na yi kuskure.
Kuma ka san wannan daman ƙarshen cin amana shine jin kunya a duniya, kuma ka san a lahirar Allah ba zai ƙyale ka ba. Yawwa, don haka ni abin da nake gani maka shine kai ka je ka ba yanzu ka fusata ta, ka ɓata mata rai, ka ci mata amana, ta har ta fusata ta ce za ta koma nan da sati 2. To yanzu in ta koma nan da sati 2 kuma mai gari ya waya, dan tallafin da kake samu daga gare ta yanzu babu. Kuma in da a ce ka tsira da gidan ma ka yi wani abu, Yayin ta ce a sai mata ko nawa ne a sai mata da filin, za ta karɓi kuɗinta.
Ni matsala na shine ma ita wani mahajiya ƴar uwa ta ce. Kuma dashin ta ba dawo ba. Kuma ka ni ban da kowa a garin nan, ba wani mai tallafa mu. Ni ko ba sana'a na iya yi ba. Ban iya sana'a komai ba.
Yanzu ka je ka ba ta haƙuri a kan laifin da kai mata na cin amana. Ka je ka zauna a gabanta ku yi magana, ka gaya mata, in Allah ya sa ta haƙura ta yafe, masha Allah.